Assalamu alaikum warahmatullah. Al'ummar wannan channel namu mai albarka, barkanmu da wuni. To masha Allah. Insha Allahu yau zan ba mu karatuka na hukunce-hukunce, zan ba mu aƙalla guda huɗu insha Allahu, yadda mutum bayan ya zuba ƙasar shi yadda zai yi wannan hukunci. Insha Allahu na farko zan ba mu akan aure, yanayin kyan shi, yanayin yadda za ka gane aure yana da kyau ko babu. Sannan na biyu kuma, misali kana neman auren, ka san yaya yanayin alaƙar, kamar yadda iyayen yarinyar suke son ka, suna so ka auri ‘yarsu ko ba sa so. Sannan na uku zan ba mu akan rashin lafiya insha Allahu, meye musabbabinta, kamar misali daga Allah ne ko daga wani abu ne. Sannan insha Allahu na gaba zan ba mu hukunci akan mutum bayan ka fahimci akwai asiri a jikinka, sannan ka fahimci a ina aka je aka ajiye wannan asiri, a'a ruwa ne, wuta ne, sama ne, ina ne dai ko ina insha Allah. Sannan kamar ‘yan uwa masu buƙatar littattafanmu na ramli, wanda wa'innan hukunce-hukunce akwai su a ciki da dama sosai, to sai su kira mu akan number mu 08109988689, wanda littattafan insha Allahu mutum ko bai taɓa yi ba, ko baka taɓa yin karatun nan ba, akwai littattafai da muke bayarwa na matakin farko har zuwa hukunce-hukunce, wanda kai da kanka in ka maida hankali za ka koya. Insha Allahu mu shiga cikin karatunmu. Da farko za mu fara akan batun aure. A yayin da aka zo maka da maganar aure, to za ka zo ka buga wannan gidan ɗaya da kuma gidan bakwai. Ɗan da ka samu sai ka haɗa shi da na takwas. To a ɗan da ka samu idan sa'idi ne, to lallai wannan aure yana da kyau. Idan kuma nahisi ne, to fa wannan aure bai da kyau. Idan kuma mutajizi ne, to lallai wannan aure yana nan tsaka-tsakiya, ba yabo ba fallasa. Hukunce-hukunce suna nan da yawa, shi yasa ba a so ka riƙe hukunci guda ɗaya biyu. Yana da kyau a ce ɗalibin ramli ya riƙe hukunci akan abu ɗaya aƙalla guda biyar. Sannan kuma a dage da neman shi kanshi sirrin ramlin, wanda insha Allahu za ka ringa samun kashafi a kai, wanda in dai ka yi hukunci da izinin Allah zai tabbata. Yanzu ka ga Kausaji da Inkis dai za su haifi Nasarar Karija ne, Nasarar Karija da Ɗariƙi kuma za su haifi Nasarar Dakila. To ka ga in ka haɗa wannan da wannan zai baka Nasarar Karija. In ka haɗa Nasarar Karija da gidan takwas zai baka Nasarar Dakila. To ka ga kenan yana nuna maka lallai wannan aure mai kyau ne, alhamdulillahi aure yana da kyau. Wannan kenan. A hukuncinmu na gaba, misali kana neman aure sai kake so ka san shin iyayen yarinyar nan suna so ko kuma ba sa so. Akwai wasu taurari da za ka duba gidan huɗunka ka gani. Wato tauraro na farko akwai ƙabla karija, sannan tauraro na biyu muna da Inkis, sannan tauraro na uku muna da Isƙafi, sannan tauraro na gaba muna da Sa'ili, tauraro na gaba muna da Naƙiya. Wato wa'innan taurari huɗun, taurari biyar: ƙabla karija, Inkis, Isƙafi, Sa'ili, Naƙiya. A duk lokacin da ka gansu a gidan huɗu, to lallai mahaifiyarta ba ta so, mahaifiyarta ba ta son wannan aure. Haka idan kuma a goma, idan kuma ka gansu a goma, to mahaifin ne baya so. Kamar misali nan sai ka samu ƙabla karija ko Inkis ko Isƙafi ko Sa'ili ko Naƙiya, to lallai uwar ce ba ta so. Idan kuma ka gansu a nan gidan goma, to uban ne baya so. To haka zalika idan kuma ka ga wato Rarrahika ko kuma ka ga Rayatul Farhi.
Ko kuma ka ga nasara karija, ko kuma ka ga ƙali dakili, ko ka ga ƙali dakili, wato a gidan huɗun kenan, to lallai uwa tana so. Haka in ka gansu a gidan 10, wato uba yana so. Su kuma sauran wa'innan taurarin wa'inda ban kawo ba, to fa biyu ce ta haɗu, tunda kun ga yanzu guda tara kawai na bayar. To sauran guda bakwai ɗin, to su biyu ce ta haɗu. Ƙwarai kuwa. A hukuncinmu na gaba, misali a ce ka zuba ƙasa a kan wata buƙata, kana so ka san shin wannan buƙata za ta biya ko ba za ta biya ba. To kai tsaye za ka zo nan gidan, gidan 11 a ƙasar da ka zuba kenan. Idan ka samu sa'idi dakili, to buƙata za ta biya da sauri ma kuwa insha Allah. Idan kuma ka samu sa'idi kariji, to buƙatar nan fa za ta biya, amma bayan ta ɗau ɗan wani lokaci. Idan kuma nahisi ne dakili, to fa za ka sha wahala, za ka sha wahala, sai an yi ta addu'a da sadaka buƙatar nan za ta biya, matuƙar wahala. Idan kuma nahisi ne kariji, to fa wannan buƙatar sai dai a yi haƙuri da ita. Idan kuma sa'idi ne sabiti, to buƙata za ta biya da sauri, ɗan uwan dakili ne. Idan kuma sa'idi ne munƙalabi, to za ta biya bayan wani lokaci. Idan kuma nahisi ne sabiti, to shi ma buƙata fa sai dai a haƙuri, ba ta biya. Idan kuma nahisi ne munƙalabi, to fa akwai jinkiri wajen biyan wannan buƙata. Da yake na ga bidiyonmu ya fara tsayi, insha Allahu ya kamata sai mu ɗan yi sauri. Misali mutum bai da lafiya, yana so ya san meye musabbabin rashin lafiyar shi, meye dalili. Ina fata an fahimta. To za ka ƙirga ɗigo-ɗigo na ƙasar duka amma buɗaɗɗu. Wanne ne buɗaɗɗen ɗigo? Wannan buɗaɗɗe ne, wannan ma, wannan ma, wannan, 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 wannan duka buɗaɗɗu ne. Amma wannan rufaffe ne, wannan ma rufaffe ne, wannan rufaffe ne, wannan rufaffe ne. Duk inda ka ga ɗigo biyu, to rufaffe ne, in ka ga ɗaya kuma buɗaɗɗe ne. To za ka ƙirga ɗigo-ɗigon ƙasar duka buɗaɗɗu, misali ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, da ɗaya, da biyu, da uku, da huɗu, da biyar, da shida, da bakwai, da takwas, da tara, 30, da ɗaya, da biyu, da uku, da huɗu, da biyar, da shida. Wato mun samu 36. To haka za ka yi. Wannan 36n da ka samu, to kai ko nawa ka samu, za ka ringa rabawa da hurhuɗu. Misali mu ce kana da 36, za ka ringa cire huɗu, ka cire huɗu, ka cire huɗu. A 36 in muka cire huɗu, saura 32. In muka sake cire huɗu, saura 28. In muka sake cire huɗu, saura 24. In muka sake cire huɗu, saura 20. In muka sake cire huɗu, saura 16. In muka sake cire huɗu, saura 12. In muka sake cire huɗu, saura takwas. In muka sake cire huɗu, saura huɗu. Ina fata an fahimta. To wani lissafin kuma ba haka zai baka ba, wani ya baka 31, wani da biyu, wani 20 da, wani 10, wani 40, ga dai shi nan sai yadda ƙasarka ta zo ma da shi. Ni wannan ƙasa ta ce na maka misali a kai. To yanzu ya rage mana huɗu, to yanzu za mu yi misali daga farko. Bayan da ka ƙirga, idan ɗaya ne ya rage, to rashin lafiyar daga Allah ne, sannan kuma akwai zafin rana da zazzaɓi. Idan kuma biyu ne ya rage, to akwai sharrin aljani, da kuma akwai wata cuta da mutum ya shaƙa. Kun san akwai shaƙa haka, kamar ka shaƙe ta da hanci ko baki. Ina fata an fahimta. Idan kuma uku ne ya rage, to wannan sihiri aka yi wa mutum, makaru kenan. Idan kuma huɗu ne ya rage, to sharrin iska ne.
Ina fata ana fahimta wannan karatun da izinin Allah. Ya kamata mu hanzarta, wannan dai na yi dalla-dalla yadda mutum zai fahimta insha Allahu. Hukuncinmu na gaba, bayan ka zuba ƙasa, akwai hukunce-hukunce da na bayar na gane an yi wa mutum sihiri ko ba a mai ba. To bayan ka gane cewa an yi maka sihiri, sai kana so ka san to a ina aka ɓoye wannan sihiri a jikinka. To za ka zuba ƙasa da wannan niyya, sai ka zo ka duba nan gidan, gidan huɗu kenan na ƙasarka, sai ka ga wani tauraro ne ya sauka a gidan. Idan ka samu narin tauraro, to misali za a ce an yi sihirin sai aka watsa a cikin wuta. Akwai sihirin da za a yi maka sai a watsa a cikin wuta, ko kuma an yi shi ne a kan allon ƙarfe, ko kuma an binne laya a ƙasan murhu. Idan kuma ka samu tauraro hawa'i, to ya danganta, ko dai misali a ce an watsa ya bi iska. Misali kun san akwai sihirin da za a yi sai a watsa shi, in an daidaici iska mai ƙarfin nan a watsa ta ja mutum kawai ta tafi da shi. Ko kuma an rataye, wato a hau bishiya a je a rataye, iska ta ɗan ringa fiffita shi, za ka daɗe ba ka fita ba. Allah ya tsare mu. Ko kuma dai an maƙale shi dai a sama dai kawai, ko kuma kamar misali, kamar dai yadda dai za ka hau bishiya ka je ka saƙale abu, ina fata ana fahimta. Idan kuma ka samu tauraro ma'i, to an binne, ko kuma misali ba an binne ba, an barbaɗa maka shi ko a cikin ruwa, ko kuma an je an binne a ƙasan ruwa wajen da danshi-danshi kenan, ko kuma misali an barbaɗa shi sihirin a cikin abinci an baka ka ci, ko kuma a ruwa ka sha, ko kuma akwai wanda ake yi sai a sa a cikin rijiya ko dam. Ka ga waɗannan ma suna da matuƙar wahalar warwarewa. Idan kuma ka samu tauraro turabi, to wannan sihirin binne shi aka yi. To a wannan ƙasar kun ga gidan huɗun ma'i ne, ga shi nan ma'in tauraro ne. To kun ga kenan yana baka labari an binne shi ne ko a rijiya, ko kuma an barbaɗa maka a abinci ko ruwa ka sha. Insha Allahu wannan shi ne ƙarshen karatunmu. Sannan ga ‘yan uwa masu buƙatar wani bincike ko wani abu dai, sai su kira lambarmu, ko kuma masu neman littattafan nan namu, muna tura littattafan ne ta WhatsApp, ba ruwanka da wai sai an je can an je can, a'a, wannan abu ne mai wahala. Muna tura shi ta WhatsApp insha Allahu, in dai kana WhatsApp to za ka iya siya. Salamu alaikum wa rahmatullah.